Taɓa mace ko shafa mace, runguman mace ko sumbantarta da sha'awa ko ba da sha'awa ba, ba ta karya alwala. Ji tafsilin da suka yi su kansu, daga nan za a gane ba ta karya alwala a ƙarƙashin tafsilin. A wani wuri suka ce idan ya taɓa mace da niyyar ya ji daɗi kuma ya ji daɗin, alwala ta karye. Idan ya taɓa mace da niyyar ya ji daɗi sai bai ji daɗin ba, alwala ta karye. Idan ya taɓa mace ba da niyyar ya ji daɗi ba kuma bai ji daɗin ba, to alwala ba ta karye ba. To mu dawo mu dubi maganganun. Idan ya taɓa mace da niyyar ya ji daɗi kuma ya ji daɗin, alwala ta karye. Yanzu abin da ya karya mishi alwalar shine aikin shi na taɓawa da niyyar shi ta ya ji daɗin da kuma sakamakon jin daɗin da ya. To can kuma sai suka ce idan ya taɓa da niyyar ya ji daɗi sai kuma bai ji daɗin ba, sai suka ce alwala ta karye. To yanzu nan kuma me ya karya alwala ashe? Niyyar, ba taɓawa ba, tunda ya taɓa ya ji daɗin bai ji daɗin ba. Sai suka ƙara na huɗu da cewa idan ya taɓa ba da niyyar ya ji daɗi ba sai ya ji daɗin, nan ma suka ce alwala ta karye. Shine ya goge ta ne, bai ma san mace ba ce, sai da ya juya sai ya ga a, sai kuma ya ji daɗi, suka ce alwala ta karye. To duk waɗannan maganganun suna nan a cikin littafan fiqh masu ɗimbin yawa waɗanda suke tsantsar maganganu ne na ijtihadi, amma ariyatun anil adillati shar'iyya as-sabita, ba su da dalili na shari'a. Dan haka gaskiya saboda Allah, taɓa mace ko shafa mace ko rungumar mace ko sumbanta bakinta da jin daɗi ko ba da jin daɗi ba, haka ita ma mace ce wa namiji, alwala ba ta karewa. To sai kuma wa min masjid zakari, ya ce haka alwala na karewa daga shafar azzakari. Alwala na karewa daga shafar azzakari. Ita ma wannan maganar ba haka take ba kai tsaye. Alwala na karewa daga shafa azzakari a nan kuma in an yi da jin daɗi, amma in ba da jin daɗi ba ne alwala ba ta karye ba. To ta iya yiwa ka ce a'a, yanzu nan kuka kora maganar jin daɗi kuma wajen shafar jikin mace, ya kuka tabbatar a nan? Eh, can mun kore ne don babu dalili na shari'a, nan kuma mun tabbatar ne saboda akwai dalili na shari'a. Hadisai ne guda biyu suka zo, dukkansu suna nan cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Sahih na Ibn Hibban. Ka karanta su a Bulugul Maram, dukkansu sahihai ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taba azzakarin shi sai yayi alwala. To wannan hadisin ne kai tsaye malamin ya ɗauka ya hukunci da shi da kuma fatawan Malikiya. To amma a ka'ida ba za ka iya ɗaukan hadisi kai tsaye kai hukunci da shi akan yi kaza ba ko kada a yi kaza in akwai wani hadisin da shi kuma yake karo da wannan hadisin a mas'alar kuma ya tabbata. Da a ce babu wani hadisi sai wannan hadisi, man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taba zakarin shi ya alwala, to sai a ce haka fatawar take. Amma an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ar-rajulu yamassu zakarahu, mutum ne ya shafi azzakarin shi, a alaihi alwudu, zai sake alwala? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma hiya bad'atun minka, ai gaba ce a jikinka. To sai malamai suka ce a nan akwai dilalatul iqtirani. Duk sanda hadisai biyu suka zo suna karo, ko aya da aya suke karo, ko hadisi da aya suke karo, akwai wasu hanyoyi da za ka yi amfani da su da ake kira dilalatul iqtirani, ka haɗa suka tafiyar da su tare bayan ka tabbatar da inganci na wannan hadisi da inganci na wancan. Sai ka dubi dilalatul iqtirani a nan, wato hujjar da za ta kusanto da fahimtar ka ka gane kowane hadisi. A nan ya ce man massa zakarahu, Wanda shafa azzakari ta kama shi, shafa azzakarin shi, to alwala ta kare. Faɗin azzakar da masu kai tsaye ba tare da wani ƙaidi ba, to kenan yana nuna taɓa azzakari irin yadda maza ke taɓa azzakari da nufin jin daɗi ko sha'awa. Domin me? Domin anan ya ce inna ma hiya baba'atun minka, ai gaɓarka ce. Kawo gaba na nuna duk wanda ya shafa azzakarin shi kamar yadda yake shafa sauran gaɓoɓin shi, to alwala bata kare ba. To dubi bayan azzakarinka da 'ya'yan marenarka, a jikinka akwai wani wuri da kake shafa kuma da nufin sha'awa? Za ka shafa hannunka ne da nufin sha'awa? Amma azzakari ce ake shafa da nufin sha'awa. To idan har ka shafa azzakarinka da irin manufar da kake shafar hannunka, shine susa kenan, to babu laifi, alwala ba ta karye ba. Don haka duk mutumin da hannun shi